Yi mujadala, wato za a samu jayayya akan wannan, wato wanda duk yake da ja akan Annabi alaihi salatu wassalamu miƙiyi ne, sai ya ikirari da cewa Annabi alaihi salam ya fi kowa. Ka gani, nafsu kulli mujadilin. Yanzu Gaurasu bin al-Harisi me ya ce? An dawo daga yaƙi, Annabi alaihi salamu sai sabai suka sassauka gidan ƙarƙashin bishiyar farakaya, sai ya tsallaka wani kwari alaihi salam. Yana tsallaka kwari ya gama abin da zai, yana dawa sai tadda maguwa. Da Annabi sai tadda maguwa sai ya haƙura, sai ya zauna, sai ya ɗauki takobinsa sai ya rataye a jikin itaciya sai ya kwanta alaihi salatu wassalam. Yana yin haka kurin sai ɗagawa iga Gaurasu bin al-Haris da takobi a zare, sai ce man yi hari suka minni, waye zai kare ni daga, wa zai kare ka daga gare ni? Sai Annabi alaihi ya ce Allahu. Sai ta khafu ni, kana jin tsoro na? Na ce a ina. Shi ga takobin a hannunsa a zare, Annabi ce ba na jin tsoron ka. Can sai ku yi ba ta soke shi, sai kif takobin ya faɗi, sai Annabi ya ɗauka. Sai ya ce man ya hari suka minni, yau kai wa zai hana ka ni kashe ka? Sai ce la shay'a, ba kowa, amma kun khaira ahizin, ka zama fificin wanda zai ɗau fansa. Sai ce za ka musulunta? Sai ce a to za ka yi alkawari in za a yi yaƙi da ni ba za ka je ka taimaka ko ka ba da shawara ba? Ya ce eh. Sai ce in wata takobinka. Ba tunanin zai in yi karɓa takobin zai yi tumbe, sai ya bashi. Yana tafiya mutanensa sai kai ya kai haka? Sai ce ji itukumi inda khairin nas, da zo muku daga wajen wanda ifi dukkan mutane. A gani shine man inda hu min kulli nafsin mujadilin dalilu kamalin kaifa fihi mujadala, shine dalilin kama da salih salam. To aka nas ibn Sharik da Abu Jahal, shi yafi kowa kinsa Abu Jahal, amma da suka kadaita ya ce aba ya Abal Hakami akabirni a Muhammadun sadiqun am kazibun. Abu Jahal ran nan bai lantse da Lata da Uzza ba, sai da ya ce wallahi inna Muhammadan la sadiqun ma kazaba Muhammadun qaddu. Da rantsa na Muhammad alaihi mai gaskiya ne, bai taɓa faɗin saɓanin gaskiya ba ko so ɗaya. Alaihi salam.